Nisantarta da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Liyazdadu tafaqquhan fid din. Mala ya ce an yi haka, suna hakan ne a koda yaushe saboda su dinga samun ƙaruwar fahimta a cikin addinin su. Addinin musulunci ba addinin zama babu karatu ba ne. Addini da yake buƙatan karatu, kana karatu kana fahimtar sa, kana ƙara karatu kana ƙara gane shi. Gwargwadon da yau kana karatu, malamai suna cewa duk mai karatun addini yana samun wata riba, ribar da yake samu in opposite direction, riba ce guda biyu. Wato abin da ka sani na ƙara ƙaruwa, abin da baka sani ba kuma suna ƙara raguwa. Mun gane karatun? Da matsala 100 na sani, yau sai na ƙara ɗaya, sun zama 100 da nawa? Da ɗaya. Da kuma abubuwan da ban sani ba guda 99 ne, yanzu sai na san ɗaya, sun kuma 90 da nawa? Da takwas. Ya ce to in kana zuwa wajen karatu, wannan ribar kullum sai ka same ta. Kana ƙara abin da ka sani, kana rage yawan abin da baka sani ba. Wannan shine tsarin karatu, kuma shine babbar riba a rayuwa. Malai yake cewa wa yata'ahadu qulubahum, kuma suna yin haka idan su kintsa zukatansu, wa nufusahum, su kintsa rayukansu, bil hikmati, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi kyakkyawa da zai dinga samun zuciyar, zai dinga samun ran.